Yana da kyau ya zamanto ka iya kissa a tare da masoyiyarka. Idan aka ce kissa, ana nufin cewa wato duk wani abu da za ka yi ka sa ta farin ciki da nishaɗi a zamantakewar ku. Abin da ya shafi irin zolaya ne, abin da ya shafi yabo ne, wato abin da ya shafi irin shagwaba da duk wasu abubuwa da za su sa ta ji kai gaskiya ta dace da namiji wanda zai ɗauke mata kewa a koda yaushe, ko tana cikin wani ɗan ɓacin rai ne, ya kasance ka iya maganganun da zaka sa ta ta farin ciki dandanan, ka sa ta dariya da murmushi da nishaɗi, ka dinga yabanta sosai. Mata suna son yabo da kambamawa, ba wai ƙarya ba ne wannan. Mace duk tsufarta, inda zaka yabe ta, ka ce ta yi kyau ko ta iya kwalliya ko ta yi kaza ko kaza kaza, wa'annan abubuwan suna shiga kanta sosai. Kuma duk wanda yake gaya mata wa'annan kalaman yana da tasiri a zuciyarta sosai. Wannan tasha ta Hula da Kallabi tana muku lale marhaban, barkanmu da sake saduwa a wani sabon bidiyon. Yau ma ga mu Allah ya kawo mu da wani sabon bidiyon mai suna namijin da ya fi iya soyayya in ji mata. Akwai maza da dama da suke soyayya, amma a cikin su zaka samu akwai wanda ya fi iya soyayya, su ma mata sun sani. Idan ka ji mata suna cewa wannan gayan ya iya soyayya, to ka bincika, akwai dalilai. Ku biyo mu a hankali domin ku ji wannan bidiyo. Idan wannan karan ne ku fara zuwa wannan tasha ta Hula da Kallabi, ku danna mana wannan alama ta subscribe, kuma ku danna like, ku yi sharing. Idan kuna da ra'ayi kuna iya bayyanawa. In kuma sake dawo kuka yi tashar nan, muna godiya da yadda ake kasancewa da wannan tasha. Kamar yadda muka sani, ita soyayya sunanta soyayya, amma kowa da salon yadda yake gudanar da tashi tsakanin mazan da matan. Kowa yana da yadda yake gabatar da tashi, kuma kowa ji yake ya iya, ya fi ɗan uwansa iya soyayya. To me gaskiyar lamarin? Gaskiyar lamari haka ne, a cikin maza ma akwai wanda ya fi kowa iya soyayya, haka ma kuma a cikin matan kowa ya iya soyayya, amma wata tafi wata. Akwai wasu siffofi da mutum yake siffantuwa da su, sannan akwai wasu halaye da yake gabatarwa a cikin soyayyar tashi, wanda kai kanka idan ka auna da naka zaka ga sun dan sha bamban. Akwai yiwuwar cewa ya ɗara ka iyawa ko kuma kai ka ɗara shi iya soyayyar. To kowa dai da yadda yin tashi, kuma kowa yana jin cewa ya fi wani. To amma su abubuwa da za mu lissafo su wanda su idan namiji na yin su a soyayya, to ana ɗauka cewa ya iya soyayya. Wannan ba shakka. Za mu faɗo su ɗaya bayan ɗaya. Ya kasance a harkar soyayyarka ka zama mai matuƙar kulawa da masoyiyarka. Kulawa a nan ita ce ba wai ka ɗauki nauyinta 100% na wasu abubuwa na rayuwa ba, a'a, kulawa ta fuskar abin da ya shafi yawan tuntuɓarta, ka ji yaya lafiyarta take, yaya take, wani hali take ciki, ta yi bacci ne ko kuma yunwa take ji, ta ci akai, ta ma yi sallah, yaya kike, duk irin waɗannan abubuwan kulawa ne. Mace tana son irin wannan. A koda yaushe a mace ta fuskanci cewa tana da wani wanda koda yaushe yake jimɓatar lamarorinta, yakan bibiyi abubuwan ta, yake so ya ji yaya take, yaya lafiyarta, ya halin lafiyarta yake ciki. Ta samu ta yi magana da shi a sanda take so, ko shi ya kira ta, ko ita duk sanda ta buƙaci ta ji shi, za ta ɗauki waya ta kira shi ko ta gan shi. Duk irin waɗannan abubuwan ba tare da ta samu wata tangarɗa ba. Kulawa ce. Don haka duk namijin da ya iya jure irin wannan, domin jurewa ce, ba kowane namiji ne zai iya sadaukar da lokutan sa wa mace irin wannan ba, duk da cewa kuma yana son nata. Kowa da irinsa da kuma irin samun damarsa game da aikinsa ko kasuwancinsa. Saboda haka an yi ittifaƙin cewa duk namijin da yake da yawan kula abokiyar soyayyarsa ko yake tuntuɓar ta ya ji yaya take, wato kulawa, hakika ya iya soyayya. Sai wato namiji na biyu shine wanda ya kasance yana da saurin kawo mafita ga matsalar masoyiyarsa. Idan kasance kana da wato baiwar iya duk yadda aka tunkare ka da matsala ko ta tunkare ka da wata matsalar ta, abin da ya shafi wani abu ne kamar na family ko ita nata ne personal wani abu, ko da neman shawara ko da neman taimako da wani abu da ƙarfinka da aljihunka, ko yaya yake, a ce ka yi yunƙuri baka taɓa ce mata a'a ban san yaya zan yi ba. Ita mace a rayuwa in tana takama tana da wani wanda zai jibanci lamarinta, in dai ta zo masa da buƙatar da wata matsala ya bata mafita ko da shawara ce. To ya kasance kana da wannan ƙoƙarin na duk sanda masoyiyarka ta zo maka da wata 'yar matsalar ta na shawara ne, ka bata shawara nan take. Idan ma na neman wani abu ne dai, ko yaya yake dai, ya kasance baka ce mata ba za ka iya ba, ka yi mata shi. Wannan kulawa ce kuma soyayya ce sosai wanda zai sa mace da yadda cewa kafi duk wani namiji iya soyayya. Sai wato namiji na gaba shine namijin da ya kasance yana da halayya juya siffofinsa zuwa wajen siffa huɗu a tattare da masoyiyarsa. Wasu lokutan ya kasance ya juya mata da halayya ya zama tamkar wane a gurinta, wato kamar yayanta ne shi. Zai zo da wasu abubuwa, ɗabi'un da zai nuna shi yana da ikon ya hana ta yin wani abu da ba daidai ba, kamar yadda yayanta da suka fito a jini ɗaya zai hana ta ta hannu. Wannan shi ma wani hali ne na nuna iya soyayya. Akwai lokuta da dama da mace za ta yi wani abu wanda kake ganin ba daidai ba ne, duk da cewa masoyiyarka ce kana son ta, to ya kamata ka bata shawara Ka nuna mata illar wannan abun, ka kuma ba ta maganganu ko ka faɗa mata kalmomin da za ta yarda cewa wannan abun ba daidai ba ne kuma ta bari. To wannan shi ma yana ɗaya daga cikin ƙwarewa na soyayya. Sannan akwai lokutan da zaka juya ka koma tamkar abokinta. Tamkar abokinta da sensa a dinga yin wasu abubuwa da za a dinga ba wa juna nishaɗi da dariya tsakanin kai da ita, ku zama kamar haka. Shi ma yana daga cikin salo na iya soyayya. Sannan kuma akwai lokacin da zaka juye ka koma tamkar malami a gurinta. Zaka dinga bata wasu kalamai da za su ilmantar da ita. Zaka dinga faɗa mata wasu abubuwa da bata sani ba na ilimin rayuwa ko na addini. Wannan ma wani salo ne na iya soyayya. Sannan kuma uwa uba, lokacin da zaka kasance masoyan sosai tsakanin kai da ita, a dinga hirarraki na soyayya kai da ita masu faranta zuciya wanda ba za a so rabuwa da juna ba. Idan namiji yana yi wa mace irin wannan, har abada zai ɗarsu a zuciyarta, ko tana tare da shi ko ba ta tare da shi, kullum za ta dinga ganin sa ne a cikin zuciyarta. Haka zai dinga mata gizo ko a farke ne. Don haka maza mu koyi irin waɗannan waɗanda ba ma yi. Sai namiji na gaba mai hali irin wannan, dole ne a ce shi ma iya soyayya. Yana da kyau ya zamanto ka iya kissa a tare da masoyiyarka. Idan aka ce kissa, ana nufin cewa wato duk wani abu da za ka yi ka sa ta farin ciki da nishaɗi a zamantakewar ku. Abin da ya shafi irin zolaya ne, abin da ya shafi yabo ne, wato abin da ya shafi irin shagwaba da duk wasu abubuwa da za su sa ta ji kai gaskiya ta dace da namiji wanda zai ɗauke mata kewa a koda yaushe, ko tana cikin wani ɗan ɓacin rai ne, ya kasance ka iya maganganun da za ka sa ta ta farin ciki dandanan, ka sa ta dariya da murmushi da nishaɗi, ka dinga yabanta sosai. Mata suna son yabo da kambamawa, ba wai ƙarya ba ne wannan. Mace duk tsufarta, in dai zaka yabe ta, ka ce ta yi kyau ko ta iya kwalliya ko ta yi kaza ko kaza kaza, wa'annan abubuwan suna shiga kanta sosai. Kuma duk wanda yake gaya mata wa'annan kalaman yana da tasiri a zuciyarta sosai sosai, za ta so kasancewa tare da shi. Da haka ka koyi wannan irin abubuwan na kissa, domin ba mata ne kaɗai suka iya kissa ba, maza ma suna yi. Sai ka yi wa masoyiyarka. Sai abu na gaba, shi ma duk namijin da ya kasance yana girmama masoyiyarsa a kowane lamari, wato ya dinga girmama ta ta kowace fuska, kada ya dinga irin ba gwashale ta a ko ya dinga faɗa mata maganganu masu tsauri. Kada ya kasance dai kana bata wani girma na musamman da zai zama sai mace ta musamman ce a kusa da kai, a tare da kai, za ta samu irin wannan kalaman daga bakinka da kuma treatment. Don haka ka jajirce akan irin wannan, ka ga yadda za ka samu ɗaukaka ba ga ma masoyiyar taka ba, ko ƙawayenta ne za su dinga sha'awar yadda kuke gabatar da soyayyarsu, za su yi sha'awar yadda kake. Duk wacce take tana da saurayin da baya mata irin wannan, idan ta ga yadda kake ƙawarta haka, kana saurayin ƙawarta, to gaskiya za ta dinga fata ina ma saurayinta ya kasance ya iya irin wa'annan abubuwan. Sai hali na gaba, wanda in dai kana yi wa masoyiyarka, to tabbas za a saka a rukunin mazan da suka iya soyayya. Shine ka nuna wa masoyiyarka a koda yaushe a shirye kake da ka karɓi wata buƙatar ta, ma'ana kar ka nuna gazawa da buƙatunta a koda yaushe ta bijiro maka da su. Ko yaya ne, ka san yadda za ka yi dabara, ko da ba za ka iya ba, ka yi dabarar da za ka nuna mata cewa komai zai wuce, komai zai koma in order. Kada ka taɓa nuna gazawa. Mace ba ta son namijin da take takama cewa zai iya mata wani abu ko zai zama garkuwa a gare ta, ta dinga saurin ganin gazawarsa. Babu kyau. Ko da yaushe ko abu ka gaza ne, kar ka bari ta gane. Ɗan adam ajizi ne, amma a koda yaushe ka dinga nuna cewa wato kai namijin ne sosai kuma kana ji da ita. Sai abu na gaba, duk namijin da ya kasance wato yana ba wa masoyiyarsa wato mahimmanci a cikin lamuransa, yana saka ta a cikin duk wasu abubuwa nashi na rayuwa, neman shawararta ne akan wani abu ko sanar da ita halin da kake ciki, ko yaya ne, ba a ce duka ba, ya kasance akwai wasu muhimman abubuwa dai wanda za a ce za ta dinga jin cewa eh, lalle tana da muhimmanci a wurinka, domin gashi abin ya taso naka baka ɓoye mata, kana sanar da ita ko kana ma saka ta a ciki. Abin da ya shafi danginka ne, abin da ya shafi duk wasu abubuwa da za a gani a ce wannan tana da alaka da kai, ta ji cewa eh, lalle wata ce a wurinka, to yana da kyau. Wannan yana sawa a ce ka iya soyayya. Sai abu na gaba shi ma, yawan wato yi mata kyauta. Kyauta ba wai sai mai girma ba, ko yaya take. Ita kyauta tana ƙara mutum farin jini, tana ƙarawa kusanci ga zuciya, tsakanin zuciya da zuciya. Don haka ba wai sai kana da kuɗi ka ba ta kyautar kuɗi ko wani, a'a, kyauta ko ta alewa ce idan zaka ba masoyinka sai ya ji farin ciki. Wannan alewa tana da muhimmanci sosai wadda ba zai iya sai da ita ba ma tabbas, domin akwai kyautar masoyi wanda ko nawa zaka siya ba zai siyar ma ba ita ba. Don haka mu koyi kyauta masoya, mu koyi yi wa masoyanmu kyauta ko yaya take. Don haka sai mu kasance a layin waɗanda suka iya soyayya.
Sai hali na shine ka koyi fifita masoyiyarka akan sauran mata. Ko cikin ƙawayenta ne ko a ina ne kana tare da ita, kada ka taɓa nuna wata ƴa mace cewa masoyiyar nan taka bata da wani girma a idonka. Duk abin da za ka yi, ka nuna cewa na masoyiyar taka tana da muhimmanci a gurinka. Kuma duk irin a yadda ta zo da magana, ka nuna cewa eh, ta isa. Ko da daga baya za ka nuna mata abin da ta yi bai dace ba, kar ka gwashile ta a gaban 'yan uwanta mata, bai da amfani, bai da amfani. Don haka mu koyi irin wannan fifita masoyanmu, suna jin daɗi kuma yana ba mu wata daraja a tattare da su. Sai abu na ƙarshe shine namiji ya zama ya iya rarrashi. A rarrashi ba wai sai yaro ƙarami ne zaka rarrashe shi ba, a'a, mata ma suna da wannan siffa kuma suna so a ce yau masoyinsu in wani abu ne haka kana rarrashin su, kana ba su kalamai, kana petting ɗinsu. Wannan abun yana da tasiri sosai a cikin soyayya kuma yana baka kima ta musamman. Don haka idan kana namiji, ko da yaushe ka kasance kinkiringim, kai sai dai a baka haƙuri kai ko me. Sau tari ma wani lokacin ba laifinka ba ne, wani ɗan saɓani zai shiga tsakaninka da ita, amma sauke wannan abun, ka nuna mata ai ita sarauniya ce, ka rarrashe ta. Ba ko da yaushe ne zaka ɓata rai ban ta ma wani abu ko a'a. Idan kuma kai ɗin ne, to an zo gurin dama. In kai ka ɓata mata rai, koyi dabarun yadda zaka lallashe ta da kalamai da 'yan labarukan ban dariya da zolaya da ya kamata kana tare da ita kama san menene yake saurin saukar da ita idan ta yi fushi. Don haka wannan ma wata ƙwarewa ce a harkar soyayya. Masu kallo da saurare, muna fata kun ji daɗin wannan bidiyo da muka kawo muku. A tara a gaba domin samun makamantan irin wannan bidiyo. Mun gode.